Shugaban ƙasa ya yi wata ganawar sirri da jagororin jam'iyyar APC a jihar Kano da yammacin wannan rana ta Alhamis. Kwanaki 7 kenan bayan yanke hukuncin zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano da kotun ƙoli ta yi, wadda ta baiwa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Inda da yammacin wannan rana ta Alhamis 18 ga watan 1 na shekarar 2024, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya wata ganawar sirri da jagororin jam'iyyar APC a jihar Kano, wanda suka gana a babban birnin tarayyar Abuja. Inda shugaban ya karɓi bakuncin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuma ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC, wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna, tare da mataimakinsa a takarar Murtala Sule Garo, da kuma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas, kamar yadda idan ku yake gane muku. Inda suka yi wannan ganawa a babban birnin tarayyar Abuja tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kenan, da kuma sauran jigo a jam'iyyar ta APC a jihar Kano, da kuma mabambantan masu riƙe da makaman siyasa wanda suka hada da ƙaramar ministar Abuja, wato Mariya Bunkure, da kuma Jibril Maliya, da sauran manya-manyan jigo a jam'iyyar ta APC. Wannan yana zuwa mako guda kenan bayan da kotun ƙoli ta yanke hukunci tare da baiwa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf kujerar gwamnan jihar Kano a matsayin wanda ya nasara a gaban kotun. Sai dai har a wannan lokaci babu wasu rahotanni da suka fita kan wannan ganawar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi da mambobin na jam'iyyar APC jigajigai a jihar Kano kenan. Karan farko kenan suka gana da shi tun bayan wannan hukunci da kotun ta yi, wanda rahotanni a baya suka bayyana cewar jigogin a jam'iyyar APC sun so ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sai dai hakan bata samu ba. Sunana Fahad Kabir Maitata.